Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alƙawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Husaini ya ci karo da takardar da Hassan ya bari mai kunshe da "Iyayena da ɗan uwana, ku yi min haƙuri, ba zan taɓa iya auren da kuke son in yi ba, don a ganina wayayya mai ilimi da kyau, ba zan taɓa auren matar da ba na son ta ba. Don Allah iyayena ku yi min afuwa, musamman ma mahaifina. Na tafi ƙasar ma zan bari gaba ɗaya har sai na ji labarin ta yi aure tukuna zan dawo. Mai neman afuwanku Umar Faruk Hassan Abdullahi." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kafin ya gama karantawa, zufa ya karyo masa, a take ya soma jin ƙwalla yana zubowa daga idanuwansa. O, yanzu na rasa ɗan uwana. Shi kam yana tsananin son Hassan, shi ma kuma Hassan ɗin yana son Husainin. Sai dai kawai shi ɗan ra'ayi ne, idansa ya fara fidda ƙwalla. Ya shiga cikin gida, sai dai ya fi jin haushin iyayen nasa da ya nuna yaƙi, ai da sai a ƙyale shi ya samu wadda yake so ɗin. Ya samu mahaifiyarsu tana cin abinci. Ya shigo ko sallama bai yi ba, faɗuwa ya yi a gabanta ya sanya kuka. Cikin tashin hankali take tambayarsa, me ke faruwa ne Husaini? Ya kasa magana sai kuka. Ta lura da takardar da ke hannunsa sai ta amsa ta duba. Ganin abin da ke takardan ita ma ta sanya kuka sosai tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Hassan ya shigo da sallama yana tambayar abin da ke faruwa. Babu wanda ya bashi amsa, shi ma ya ɗauki takardan yana dubawa. Cikin tashin hankali shi ma ya samu guri ya zauna, ya soma ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Can ya ce, ni Hassan yewa haka? To ya je, duniya ce ta fi bagaruwa jima, kuma ita za ta koya masa hankali, shi ma Allah ya bashi ‘ya'yan da. Husaini ya ce, don Allah Abba, kada kai masa baki. Hajiya Salma ta katse shi da cewa, baki kuma na yaushe, ai duk abin da kai dole kai ma ai maka. Da shi kaɗai muka haifa da mun sha takaici. Umma, ku yi fatan Allah ya dawo da shi lafiya. Bakin iyaye fa ba kyau. In wani abu ya same shi, kuma ba za ku ji daɗi ba. Wallahi ba zan masa fatan dawowa lafiya ba. Kai, kada ma Allah ya sa ya dawo lafiyan, duk ba shi ya jawo wa kansa ba. Husaini ya miƙe ya fice don ba zai iya tsayawa jin irin waɗannan mungayen kalaman da iyayensa ke faɗi a kan ɗan uwan nasa ba. Ya koma ɗaki, lambar waya sai dinga nema, shiru bai samu ba. Duk layukan a kulle, dole ya haƙura ya nemi layin Usman ya ce ya zo su haɗu a gidansu. Shi ma kansa Usman ɗin bai yi mamakin abin da ya faru ba. Ya ce, ni dama kullum in muna hiran auren nan, in ina bashi baki akan ya haƙura sai ya ce min shi ya riga ya yanke hukunci, lokaci kawai yake jira, ashe wannan shine lokacin da ya yanke wa kansa. Ganin tashin hankalin da Husaini ya shiga ne ya sa shi lallashinsa ya ce masa, Ai zai dawo ne, ka kwantar da hankalinka, so yake yi komai sai ya lafa. Ai ni Usman kalaman su Umma ne ya tsorata ni, ka san bakin iyaye musamman uwa babu kyau. Haka ne, ka dinga tausar su ne kawai, Allah dai ya kyauta, ya amsa da cewa amin. A ranar gida ya kiɗime da maganar tafiyar Hassan, sai dai su 'yan matan anti ko a jikinsu, addu'ar su ma Allah ya sa kada ya dawo. Ita Sumayya ganin tashin hankalin da angon nata ya shiga ya sa ta nuna damuwarta. Sai dai cikin zuciyarta tana faɗin gwamma ma hakan an rage mungun iri. Ku ji fa sai ka ce wanda ya mutu. Kwana biyu tsakani Alhaji Hassan ya sake sabon mitin, duk aka haɗu har da 'yan matan anti. A yau Alhaji Hussaini ne ya buɗe taron da addu'a. Alhaji Hassan ya ce abin da ya sa na haɗa wannan taron saboda kowa a nan ya san irin tozarcin da Umar ya mun, to ni na haƙura da shi. Na yafe wa duniya shi ya je. Alhaji Hussaini ya ce haba Alhaji, sau nawa zan ce maka ka daina irin waɗannan maganganun. Haba dan Allah, Annabi fa sallallahu alaihi wasallama cewa yayi in ka san ba za ka faɗi alkhairi ba to kai shiru, in har ba za ka yi masa addu'ar shirya ba to ka ja bakinka kai shiru, ya fi zama alkhairi. Ya rintse ido yana mai jin zafin abin da ɗan uwan nashi ya masa. Can ya ci gaba da maganarsa, so nake yi in ji ita Husaina ko da wanda take so. Hafsat da kanta yake sunkuye ta kasa magana, sai Sumayya ce te karab ta ce, eh akwai wani yayan ƙawarmu Ikilima, shine wanda yake santa, sai dai bata bashi haɗin kai ba saboda maganar yaya Hassan. Yauwa, a wace unguwa yake? A cikin GRA suke, waye mahaifinsa? Ta ce ɗan Alhaji Adamu Aliyu Ringim ne. Kina nufin shugaban ƙasan da ya sauka aka ɗora wannan? Ta ce masa eh. To ku ce ina son ganinsa, kuma ni ma zan yi bincike a kansa, halinsa da sana'arsa. A ranar Hafsat ta sanar da Faisal mahaifinta yana son ganinsa. An yi sa'a kuwa yana gari. A daren ya halarci gidansu, sun jima da Alhaji Hassan a falonsa. Yana masa 'yan tambayoyi, ƙarshe ya ce ya turo magabatansa a yi maganar aure. Dama Alhaji Adamu Aliyu Ringim ya matsu da son ganin auren Faisal don ƙannensa biyu duk sun yi aure, ya tsaya jiran tsammani. Ina ganin dai ai bai yi jiran banza ba. Alhaji Hassan sun jima suna tattaunawa da Alhaji Adamu Aliyu Ringim, inda Alhaji Hassan ya ce zai ƙara musu lokaci don so yake yi a haɗa bikin da na 'yar uwanta. Su kuma yau saura sati ɗaya kacal. Mahaifin Faisal ya ce kada a ɗaga, a bar shi a hakan. Abinka da masu 'ya'yan banki, washe gari Faisal ya wa Hafsat waya ta shirya za su tafi Dubai haɗo lefe. Ta dafe ƙirji ta ce ka rufa min asiri, kai ma ka san iyayena ba za su bar ni ba. Ya ɗan yi shiru yana tunani sannan ya ce to bari zan kira ki anjima. A ranar suka shirya waɗanda za su tafi da su sayo lefen. Anta Amina ce ƙanwar mahaifinsa, sai shi da ƙanwarsa Ikilima. Da daddare yana kwance ya kira ta, to gobe ne fa za mu je haɗo lefe tunda ke kin ƙi zuwa. Ta yi murmushi, kai ma ka san ba za a bar ni ba. Ya ce yauwa, to bari in tambaye ki. Ta ce ina jin ka. Cikin kaloli wanne da wanne ne kika fi so? Kai Faisal, duk kalar da kaga yayi maka ko kake son gani a jikina, to ni ma shi nake so. Ya ce to na ji. Ya ce to na ji wannan, saboda dama na san kalolin da ke miki kyau. Sai kuma girman takalminki. Ta ce 38 ne, to sai kuma na sauran ƙananan kayayyaki. Nan ma ta ce kai Faisal, to me kake son in ce? Kin ga fata kunya ya riga ya ƙare, ki ɗauka kina magana ne da mijinki uban 'ya'yanki. Kin gane ai ko? To a siyo ko nawa ne? Ya ce ban yadda ba, kina son ya yi miki yawa ne ko ya yi miki kaɗan? Da dai ya dame ta sai ta ce, to bari zan sanar da Ikilima. Ba ka ce tare za ku tafi ba? Ya yi dariya. Wallahi kunyar nan naki ta yi yawa, ko da yake na kusan raba ki da ita. Ta kashe wayar tana ta faman dariya. ‘Yan matan anti suna cikin farin ciki, sai dai ita Hafsat har yanzu hankalinta ya ƙi kwanciya. Gani take yi Hassan zai iya dawowa a kowane irin lokaci a ce an fasa aurenta da Faisal. An yi sa'a suna cikin hutu, anti ta ɗebi 'yan matan nata zuwa gidanta. 'Yan Sudan ta gayyato don gyara su. Gyaran sati ɗaya za a yi musu cikin kwanaki 3.
In ka gansu ba za ka iya gane su ba saboda tsananin kyau da fatar su ta yi da sheƙi sai ka ce ba su ba. Allah sarki, Ango Husaini murna ta koma ciki in ya tuna ba tare da Hassan za a yi bikinsu ba. Hasali ma ba a san inda yake ba, sai ya ji babu daɗi don da iyayensa za su amince da ya jira zuwan Hassan ɗin, ko da ba da Hafsat ɗin ba ne za a yi. Su yi aurensu a tare, ya manta da cewa da shi yake mitar shi ba zai iya jiran Hassan ɗin ba. An kawo kayan lefen Hafsat. Faɗar irin abin da aka kawo ɓata lokaci ne, akwatuna seti biyu aka kawo guda 12 cike da kaya da gwalagwalai iri-iri. Ranar Asabar aka ɗaura auren Faisal Adamu Aliyu Ringim tare da Hafsat Hussaini Abdullahi wato Husaina, da kuma Sumayya Husaini Abdullahi Hassana da Aliyu Hassan Abdullahi wato Husaini. Tunda ake ɗaurin aure a unguwar ba a taɓa yin taro irin wannan ba. Bayan ɗaurin auren aka ci gaba da hidimar biki, dina kala uku aka yi, banda walima da aka yi a gida da saukan Alƙur'ani. Sai a ranar Litini aka kai amare gidansu, inda ita Hafsat a daren ma sai da suka je wani dinan wanda abokanan Faisal ɗin suka shirya masa. Bayan abokanan sun rako shi siyan baki, sun jima suna zolayar amarya, daga ƙarshe suka yi musu nasiha da addu'o'i, sannan suka miƙe, ya yi musu rakiya sannan ya kulle gida ya same ta har lokacin kuka take yi marar sauti. Ya yaye mayafin da ke kanta, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajawur, ya dube ta ya ce, "Haba Hafsat, kukan ya isa haka mana, ba ki gudun ciwon kai?" Bata kula shi ba, ta ci gaba da kukanta. "To faɗa min, me kike so ne?" Ta ce, "Ni Sumayya." Sai ya yi dariya. "Yanzu ba ma kukan rabuwa da Hajiya kike yi ba sai Sumayya? Kar fa ki manta, ita ma tana can tare da angonta. Ina jin ma ta manta da ke." "Sumayya ba za ta manta da ni ba, ka duba ka gani tun haihuwarmu sai yau za mu raba makwanci da ita. Ba mu taɓa yin tafiyar da ba tare muka yi ta ba, ko da gidan anti ne tare muke zuwa, amma yau a ce." Ta kasa ƙarisawa, ta sanya kuka marar sauti. Ya gyara zamanta ya ce, "Ki yi haƙuri, na yi miki alƙawarin duk lokacin da kike son ganinta zan kai ki ki ganta." Ta zaro idanuwa ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Da gaske mana. To tashi mu yi lafula mu kwanta." Babu musu ta miƙe ta shige banɗaki. A ɓangaren Sumayya ta yi kuka ita ma sosai, sai dai ita yanzu tsoron ma angon take yi. Duk da baki irin nata, tunda aka ɗaura auren jikinta ya yi sanyi, ba ta ma son ganinsa. Shi kansa ya lura da hakan, shi yasa bayan fitar abokanansa bai nemi ya matsa mata ba, sallah suka yi suka kwanta. Da safe tare suka shiga kicin haɗa abin karyawa. Da suka gama sun yi wanka sun fito tsaf da su. Suka zauna a falo suna kallo suna cin abinci har lokacin ɗari-ɗari take yi da shi. Yau kwana 3 kenan ya nuna mata so sosai, sai dai bai nemi ya matsa mata ba, ya yi hakan ne saboda ta saki jikinta da shi, ya lura a tsorace take. A haka dai ya ci gaba da lallaɓa ta, wannan ya ƙara musu san juna. Ana gobe zai koma bakin aikinsa, suna falo suna hira ya ce mata, "Gobe fa'iwar haka ina Abuja." Sai ta ɗaure fuska. "Amma ai ka ce min hutun sati 3 ka ɗauko." Ya ce, "Haka ne, amma aikin san na jima a garin nan tun ana sauran kwana 10 biki nake nan, ki yi lissafi mana. A haka ma ina shan waya a gurin mutane akan in dawo suna buƙatata, ni ne ma na ce sai na ƙarasa hutuna. Jiya baki ji da Dr. Hassan ya kira ni muna magana ba, har fushi ya yi da ni fa ya kashe wayar, don na ce masa sai hutuna ya ƙare zan dawo." Ta miƙe cikin fushi ta nufi ɗakin kwanciyarsu, shi ma binta ya yi don ya lallashi a barsa. Washe gari ya gama shirinsa, ita kuma tun asuba take aikin kuka. Sam bai ma son haɗa ido da ita don ma kada ta karyar masa da zuciya. Jakarsa ya ɗauka ya riƙo hannunta, "Mu je kiman rakiya." Sai da suka iso gurin mota ya sanya kayarsa a baya sannan ya dube ta. "Haba Sumayya, ya kamata ki haƙura da kukan nan haka mana, ina gudar miki ciwon kai." Har lokacin bata kula shi ba. "To gaya min, me kike son in taho maki da shi tsaraba?"
In ban da abinki, kwana 5 fa kawai zan yi. Kin san ranar Juma'a ina Kano. Ta lura shi ma cikin damuwa yake, ta ce to shi kenan. Ta share hawayen da ke fuskarta. To ka kai ni gidan antin Una a can ko zan rage kewa. To je ki ɗauko mayafinki da makulli mu kulle babban falo. A hanya yana riƙe da hannunta, a hankali suna hirarsu kamar kada su rabu. Ta ce masa, ina ma za ka bar ni a gidan anti har ka dawo. Haba dai, ki sa Abba su yi min faɗa kenan. A tare suka shigo gidan antin, tsalle ta yi ta faɗa kan anti tana murna, sai ka ce wadda ta shekara bata ganta ba. Anti ta rungume ta tana faɗin, ku ce amare ne a gidan namu. Husaini ya ƙaraso suka gaisa da anti Mariya. To anti, ni fa zan wuce dan a hanya nake. Zuwa ina kuma? Ta tambaye shi. Abuja mana. Ta ce da sauri-sauri haka, dama ai hutun sati 3 na ɗauka. Shi ne ta ce in kawo ta nan, tsoron gidan take yi ita kaɗai. Kai ma ka san ai dole ta ji tsoro. Wannan babban gidan a ce mutum ɗaya ne a ciki kuma ɓangare biyu ita kaɗai. Yauwa ga ma Hasiya can ɗaki, tun biki ta ƙi komawa, wai za ta yi zamanta ta yi aurenta a nan, sai ku tafi da ita ta dinga taya ta zama da ɗan aikace-aikace. Hasiya ‘yar uwan su anti ce, daga can ƙauye suka taho tare da ‘yan biki, shine ita ta ƙi komawa. Bazawara ce, ‘ya'yanta biyu da mijinta Allah ya yi masa rasuwa, shekara 1 kenan tana zaman gida. Husaini ya ce to shi kenan ma ta tsoro ta ƙare. Sai ku wuce gida a tare ko? Ya miƙe, anti bari in wuce, ba ni son tuƙin dare. Amma ka je ka yi wa ‘yan gida sallama kuwa? Eh, jiya da daddare na je, mun daɗe ma da Abba muna hira. Anti ta ce ya labarin Hassan ne? Har yanzu shiru ko? Husaini an taɓo masa abin da yake damunsa, lokaci kaɗan fuskarsa ta canza. Ya ce wallahi anti, Hassan shiru har yanzu, na yi iyayi na ban samu jin komai daga gare shi ba. Hasali ma ban san wace ƙasar ya tafi ba, balle in yi tunanin binsa. To, Ubangiji Allah ya sa ya gane waiwayi gida. Ya ce amin, amma Sumayya cewa ta yi ba amin ba, gara ya yi ta zama a can, ta ayyana hakan a ranta. Husaini ya miƙe ya ce, anti bari in wuce. Sumayya ta sauko daga kan ƙafafuwan anti ta biyo shi sai da suka iso zaure. Ya ga Sumayya ta fara zubar da hawaye. Husaini ya yi mata mungun sabo a 'yan kwanakin da suka yi, dole ta yi kukan rashinsa. Kai Sumayya, ban son kukan nan fa, ni ma ban da dole, wallahi ban ga abin da zai raba mu ba. Ki taya na addu'a akan a dawo da ni nan gaba ɗaya, don tuni na so hakan, Abba ne ya ce in ɗan jinkirta, in ma ban dawo ba zan ɗauke ki in maida ki can. Ta ji daɗin kalamansa ta share hawayenta ta ce, to Allah ya dawo min da kai lafiya. Ya ce amin my baby na. A hanya ya kira ta ya fi sau 4, yana isa ya ƙara kiranta ya ce ya iso lafiya. Ta ce alhamdulillahi. Da daddare sun jima maƙale da waya suna hira, sannan ya ce bari dai in barki ki kwanta, ni ma gobe da wuri zan fita. Kusan kullum suna maƙale da waya, Allah Allah take yi Juma'a ta zo. Ranar Juma'a ya yi mata waya ya ce gashi nan ya taho. Ta gyara gida tsaf, ta ɗora abinci, tana zaune a falo ita da Hasiya, sai ta ji sallamar Hafsat. Da sauri ta miƙe ta taro ta suka rungume juna sai kuka suke yi. Hasiya ta zira musu ido tana kallon ikon Allah. Can sai ta ce musu, to a yi haƙuri kukan ya isa haka. Ta miƙe ta ce bari in kawo miki abinci. A'a bar shi ma na ƙoshi. Muna tare da Faisal ne yana waje, na zo yi miki sallama ne. Gobe za mu wuce Fatakwal. Kin san a can yake aiki. Kai, amma na taya ki murna. Allah ya kai ku lafiya. Ta ɗauko mayafinta ta rako ta har gurin mota suka gaisa da Faisal. Yana zolayarta, ke baki bi angon naki ba ne? Ta ce za ni ne ai, bari ya dawo. Ɗan halak sai kuwa mai gadi ya hangame ƙofa ya shigo. Ganin mota cikin gidansa ya sosa masa rai, ga kuma Sumayya a gurin. Ya ƙaraso shi ma ya ajiye motarsa. Tun kafin ya ƙarasa ijiye motar, Sumayya ta ƙaraso gurin da gudu ta buɗe masa motar. Ganin yadda idon ƙanwarta da Faisal yake kanta, ya sa bata riƙe shi ba, kamar yadda ta yi niyya. Kuma ta lura fuskarsa babu fara'a sai da ya fito, ya ga ashe Faisal ne da Hafsat. Ya ƙarasa suka gaisa, Faisal yana ta zolayarsa da yake sunan kakansa ne da shi. Tun yana sharewa har ya dinga dariya. Hafsat ta gaida shi, ya dube ta cikin zolaya.
Wai me angon nan naki yake baki ne haka? Na ga kin wani ƙara ƙiba ne. Ta dubi Faisal, shi ma ita ma ya dube ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana dariya. Ya san ba za ta iya yin magana ba, Hafsat akwai kunya. Faisal ne ya rama mata, to ai kai ma ya ci a tambaye ka, tunda kai ma matarka ta yi ƙiba. Ya yi murmushi, faɗi dai kai, ni ba na nan ma duk kewata ya ramar da ita. Ya faɗi yana dubanta. Ku shiga daga ciki mana, Faisal ya ce, ai ta riga ta shiga, sauri nake yi. Wai za a kai ta ta yi wa su Umma sallama ne, har can GRA ma za mu yi musu sallama. To Allah ya kai ku lafiya. Ya wuce ya bar Sumayya tana ƙarasa yin sallama da ‘yar uwan tata. Da sauri ta ƙarasa ɗakinsa har ya yi wanka ya sanya kayansa. Ta ce masa, sannu da zuwa, yaya hanya? Lafiya lau, amma dai baki kewata ko? Ta ce, me ka gani ne? Kin yi ƙiba kin ƙara kyau. Ta masa dariya, to ka fito ka ci abinci. Ya ce, a'a, kina ganin an kusa kiran sallah, bari in dawo daga masallaci tukuna. Ina Hasiya ne? Ta ce tana kicin, bari in kira ta ku gaisa. Ya fito falo suka gaisa da Hasiya ya wuce masallaci. Kafin ya dawo ta gama shirya masa komai. Ita ma ta shiga sai da ta yi wanka sannan ta ɗauro alola tana idar da sallah. Ta cancara kwalliyarta kuwa ta yi kyau sosai. Suna zaune a falo suna hira yana cin abinci. Ya kasa ɗauke idonsa a kanta saboda kyan da ta masa. Ita kanta ta lura da irin kallon da yake yi mata. Bayan sun gama cin abinci ne ta gyara wurin ta dawo ta zauna. Na ce ni kuwa ɗazun na ga da ka shigo kamar ranka a ɓace. Ya dube ta ya ce, eh dama ko baki tambaye ni ba, ina da niyyar yi miki magana. Kin san na zo na tadda mota a gidana, kuma da fari ban ga Hafsat ba sai Faisal da na hango ƙafafuwansa, shine raina ya ɓaci. Yana da kyau ki dinga kiyayewa. Ina da kishi fa Sumayya, ke ma kin san hakan. Duk wadda ta zo gurinki ban yadda ki fita ki gaida mijinta ba, ko da kuwa Faisal ɗin ne. In dai ba kun haɗu ko ya shigo tare da ita ba. Kin gane ai ko? Eh, to ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, babu komai, ai baki sani ba ne kuma yanzu na sanar da ke. A wannan karan ma Husaini ya nuna wa Sumayya so da ƙauna. Washe gari da daddare haka suka dinga yawo har gidansu sai da suka je. Abba ya dinga faɗa wai aure ko wata ɗaya bai yi ba zai kawo ta gida, kar ka kuma zuwa in ba da dalili ba. Shin yaya labarin Hassan ne? Tun ranar da ya ɗauki hanya da nufin tozarta iyayensa da kuma gujewa auren da ake son maƙala masa, filin jirgi ya nufa don dama ya jima da gama shirinsa na barin ƙasan, matuƙar mahaifin nasa bai janye ƙudurinsa na fasa haɗa shi aure da wadda baya so ba. Tun da ya fito daga gida yake jin zuciyarsa babu daɗi, yana ganin anya abin da ya yi wa iyayensa ya kyauta kuwa? Hassan irin mutanen nan ne masu sani su take sani, in ban da haka ya san illar saɓawa iyaye saboda yana da sani sosai. Kawai dai son zuciya ne da kuma huɗubar shaiɗan. A ƙasar London ya sauka inda suka yi karatu kasancewar ya san ƙasan sosai. Tun daga filin jirgi ya ɗauki mota ya nufi masauki. Bayan ya yi wanka ya huta ya zo ya kwanta. Sam bai yi tunanin abin da zai ci ba saboda yanda yake jin zuciyarsa ya fi baƙin cikin rabuwa da ɗan uwansa wanda tun tasowarsu ba su taɓa rabuwa ba. Tuna halin da zai shiga in ya tsinci wannan takardan da ya bar masa, ya ji idanuwansa sun soma kawo ƙwalla. Shin me yasa shi yanke wannan hukuncin ne? Ya sani mahaifansa suna can cikin ɓacin ran abin da ya musu. Shin zai ga da kyau kuwa? Haka dai ya dinga juye-juye cikin ɓacin rai da dana sanin abin da ya yi wa iyayen nasa. Mariya ta ce, ba ka ma yi dana sani ba tukuna, saɓa wa iyaye ai babban kuskure ne. Yanda ya ji hankalinsa ya tashi ya so ya koma gida. To tuna ƙudurin mahaifin nashi ya san in dai har zai gan shi to ba zai fasa aiwatar da ƙudurinsa ba. Yau wata ɗaya kenan duk wanda ya gan shi ba zai gane shi ba saboda tsananin ramar da ya yi. Sai ya wuni ya kwana bai ci abinci ba, sai in ya lura yunwa na neman kada shi sannan yake shan lemo. Dama kuma shi tun tasowarsu azumin Litini da Alhamis bai taɓa wuce shi ba. Hassan mutum ne mai son ibada, kuma duk dare yana yin sallan dare. Wannan ma ya saba wa kansa tun yana sakandare. Wannan halin yana burge Husaini duk da shi sai lokaci-lokaci yake yi.
Matsalarsa shi mutum ne mai zafi da nuna isa ga son girma, sam bai san raini. Su Sumayya sun koma makaranta don Hafsat ma ta dawo saboda karatu. Ita ma sai dai Faisal ya zo mata hutun ƙarshen mako. Wannan zuwan da Hussaini ya yi sati guda zai yi saboda yana son yin bikin buɗe asibitinsa a cikin wannan satin. Ya soma koya wa Sumayya mota, ba laifi ta soma iyawa. Bai tafi ba sai da ya tabbatar komai ya kammala har an soma duba marasa lafiya a cikin asibitin. Sai dai har yanzu ba ma'aikata sosai, so yake yi sai ya dawo gaba ɗaya komai zai kankama. Sumayya ta iya mota sosai. Husaini ya sai mata 'yar ƙaramar mota mai kyau ta zuwa makaranta, yanzu ita take tuƙa kanta. A ranar wata Asabar ne suna falo suna hira ta dubi Husaini. Akwai abin da na daɗe ina son in gaya maka, sai dai ban san yadda za ka ɗauke shi ba. Ya gyara zamansa yana dubanta, ina jinki. Ta ce ban face dole ba, shawara kawai nake nema da kuma yardarka. Kuma wallahi in ka nuna baka so, wallahi tallahi ba zan yi ba. Faɗi mana, ina jinki. Ta ɗan yi jim tana jimamin abin da za ta faɗi. Can sai ta ce masa, to jama'a masu sauraron mu, domin jin me za ta faɗa masa sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyan wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.